Rara. Yanzu da rashin mutunci aka yi suna a gidanka, kuma ɗa namiji aka samu, na kasa kunne na ji wani suna aka sa, sai na ji wai don cin mutunci, don wai kai shi ne. Sai ka sa mishi sunan wannan mutumin ko? Kama tsallake garin nan.
Raini ne.
A ranka ya daɗe. Allah ya huci zuciyarka. Wannan suna ba na banza ba ne, ba a wasa. Wannan sunan na da daraja. Kuma wannan sunan darajar sa yasa ne koyi da in mata kwara. Da Allah ya bani na ce babu sunan da ya cancanta in samu irin Buhari.
Kai, ina zuwa. Dawo da magana ka baya. Kace wannan sunan ne kadai.
Wannan sunan na da muhimmanci, na da daraja saboda me wannan sunan adali ne.
Eh. To kai, kai.
Ina son ɗaya na yayi koyi da mai wannan sunan.
To albishirin ka, bari ga maka wata magana. Akwai suna guda biyu da suka gagare ka, wanda kuma dole ka girmama su. Ka sa sunan mahaifinka ne? Ko ka sa
A
Ko kuma ka maida na mai gari.
suna na?
Allah ya baka nasara. Ɗana na farko da aka haifa ai ma'aifina na yau ta fara.
To, ne a banza nake.
To mai garin fa.
Ba a banza nake.
A bari ya faɗa. Yalla bai ka dana faɗa.
Ranka ya daɗe. Wannan ayi haƙuri, ai wannan addu'a za a ci gaba da idan Allah ya ba da gaba ai ma.
To, shi ke nan, shi ke za ka ji. Ka tsaya daga ta addu'a za a yi, ka sake kiran malamin nan da yi maka suna.
Na fahimce shi yalla bai.
Eh.
Kai ya raina, kai ne baka da hali mai kyau.
Mai sauƙi ne wannan. Na yi mashi haƙuri, na yafe maka.
Ta.
Saboda gaba, yanzu sai ka kira malaman nan su sake dawowa a canza suna.
A ranka ya daɗe, wani hanzari ba gudu ba, ba a canja wa tuwo suna. Saboda mai sunan nan adali ne, ina son ɗana ya koyi da mai wannan sunan. Don haka na riga na bar wasiya ko yanzu Allah ya ɗauki rayuwata ba za a canza ba, an yi wa ɗana huɗu ba da Buhari.
Ina rara, ina kake rara?
Jantaro.
Eh?
Yalla bai, tambaya ɗaya zan mar.
To.
Ina kake rara?
Gani nan a gabanka.
Sunan mai garin ne babu kyau ko a'a mai garin ne bai da hali mai kyau?
Sai a gaya mun sunan da na yi wa ɗana, aka yi wa ɗana huɗu ba da shi bai da kyau ko bai halatta a saka masa ba, ni sai a gaya mun.
Eh lalle ka kusa barin garin nan.
To, a bari ga mashi, bari ga mashi. In gaya maka?
Da kyau.
In gaya maka?
A ranka ya daɗe, ban tare numfashinka ba.
A
Irin mulkin da ake mana a garin nan na zalunci to ba na buƙata. Na ayi wa ɗana takwara saboda ya gaji mai wannan sunan, mai wannan sunan ba zai taɓa yadda ana mana mulkin mallaka a nan garin ba.
Hap! Mulkin zalunci.
Jantaro, jantaro.
Ana cin mutuncin mutane.
Allah ya taimake ka.
Sanin darajar ɗan adam.
In gaya maka magana. Ba shi ya gama.
To.
Sanin darajar ɗan adam ya sa na ce zan yi wa ɗana takwara da mai wannan sunan adali ne, ba zai taɓa bari a ciwo talaka mutunci ba a ko ina ne. Ranka ya daɗe, ka gama.
Jantaro, kar ka taho sai ka zo min da dami. Zo na kashi.
Sauka lafiya.
Eh gaskiya ne, gaskiya ne labai.
Ahuwo, salamu alaikum. Yawwa sai.
Me zan gani lafiya gardi ya shigo mana cikin gida?
Garjiya dai. Ka ji yarinya da wani ikon
Mai gida?
Kai, ya haka, ya haka, wani irin iskanci ne wannan?
Allah, na'am, wani kwanciya waɗi.
Kai, wani iriskanci zaka shigo muke?
Wajenka na zo.
Wajen wa?
Wajenka.
To ba ka sallama da ni?
A to ai ni gani ɗaya ne makafi sun yi dare.
Ni ɗaya, ni mace ne?
A to amma ba mace bace kai ni kuma ai mace ce ba mace ce a gidan ba.
Au kai nan mace ne?
Tas.
Allah ya wada ranka to. Uban me ya shigo mun da kai gidan nan?
Yar uwa, me bambanci tsakanina da ke?
Yar uwarka. Ke ba ruwan kake ƙara kula shi. Kai, inan inda ka fito.
Na'am. A'a tambaya ce ka tsaya don Allah da annabin tambaye ka tunda na riga na shigo me kuma ya rage. Ne masanin hanyar Abuja da Allah da annabi ta ina zan bi tafi da ni gaskiya bana son hada jinsin tafiya da ƴan maza in dai ba ɓaci ta ba.
To dan Abuja ce, ai wannan mai sauƙi ne. Akwai ni ne masanin Abuja. Ni ko ni na san Abuja. Daga nan idan ka tashi zaka je Wudil. Idan ka je Wudil zaka yi gabas da garin Wudil. Wannan hanyar da ta yi gabas ta miƙe ta yi ɗoɗar, daga can zaka tada ɗan batta. Idan ka tada ɗan batta kuma ba ga Minjibir ba a gaba, to daga Minjibir ɗin sai Gezawa, daga Gezawa sai Gwarzo.
To kuma
Kana zuwa Gwarzo ga Abuja nan ba.
shine duk wannan ne tsaya yasa kake ta mun wani kuru da gida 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 ni da na ga dodon koɗi wanda da an tsikare shi yana yawan dama da gidansa a gidan baya zai ilo mai faɗa cikin kayansa.
To ya ka tafi? Ni da nace zan suburbuɗe ka kuma. Kai, la ilaha illa. Allah ya taimake ka. Kai. Wai da na kama.
Abin da yasa nake gaya miki ke da baki fahimci abu ba. Kike ganin in na kwanta an kasa bacci in ɗaga. In na yi firgita kici na firgita da yawa. Tun da aka ce da mutumin nan ya ci, to hankalin mu fa yake tashi.
Wai me yasa kuke tsoron shi ne haka?
Ina maki wannan magana baki gane ba. Mutumin da wallahi ko yanzu ca kai ka tuba, ai akwai abin da kai da ko to sai an tono shi. Wannan mutum baya ba za ka iya masa ba. Shi yasa fa yanzu wallahi duk a firgice muke mu. Inda duk kaga mutumin da baka san shi ba, kana ganin baka san shi ba, to take take ka kalle shi kun ka tsare shi ina za shi, me zai yi, kamar ballantana mu masu gari wanda talaka ke ƙarƙashin mu. Eh,
To tun daga duniya ma kenan mai gida. Kana jin gudun makomarka. Saboda Allah ina ganin an je can wallahi a gyara.
Ba ya ce da ke wani makoma ake gudu. Ke na ga miki wannan magana, ke kina ka mana wannan magana. Na ce da ke yanzu ba san bako muke yi ba.
A makomarka dai.
Inda duk muka ga wanda idan mu wanda ba mu san shi ba, ba za mu yadda mu haɗu da shi ba.
Salamu alaikum.
Mai gida ana sallama.
Eh, bari in kama murya mana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yalla bai yayi nisa kenan.
Ban gane wannan muryar ba.
Sai ka ce yaƙi mai gida ka leka zukar ka za a yi ko ɗaukar ka za a yi.
Ki samu da zaki mu? Wannan shashashan na yana ɗaki ko?
Yana nan yana bacci.
Kira shi ya je ya leƙa ya ga kowaye. Ba da gaggawa ake ba, bai zo bako baka san kowaye ba kana fita.
Garbati! Garbati! Ka zo in ji babanka.
Ko ce ta kira ka ba ni na kira ka. A waje ana sallama. Eh, ka je ka gani wane ne. Idan wanda baka san shi ba ne, in baka gane ko waye ba, kawai ka ce ba na nan. Kai zo nan. Me za ka ce?
Ta zan baka nan.
Kanana ta mu zo, kakka je kai mun shirme. Kakka yi mun shirme.
Ta zan ka ce baka nan.
Ƙarya za ka je kai ka ce musu baya nan.
Ƙarya.
A yi mana. Yo ne fidda kai ƙarya dai kawai ya ce ba ƙara.
Ƙarya.
To ma ƙarya ne me aka fidda ni ne? Ka ji mahaukaci.
To.
Ka ce ba na nan.
To.
Tashi ka tafi.
Ke ko zuka ka zai wanda ya sallama. Da ba za ka leƙa ka ga kowaye ba. Harka duk ba gaskiya awa naka. Ka dai gyara wallahi.
Salamu alaikum. Kenan nan ai.
Amu alaika salam.
A'a.
Ranka daɗe malam ina kwana.
Garbati. Muna lafiya.
Tashi lafiya?
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ya kuji ba kuji ba.
Alhamdulillah.
To madalla, mai garin yana ciki ne?
A'a, ya ce mun in ce maka baya nan.
Kamar ya a ce min baya nan.
Ya ce in gaya ma haka ne.
Au yana cikin kenan. To ka gaya masa dama ba wani abu ne ya kawo ni ba. Zuwa ne in sanar da shi zan tafi Abuja. Kurum.
Abuja?
Eh.
Ayo malam, kai da ba ilimin boko ba yanzu Abuja ina za ta zuwa a gurinka?
To in ma dai ban da ilimin boko ina da na Muhammadiya kuma duniya ta sani. Haka zan rarrafa kurub kurub kamar shekararren kunkuru, kuma tafiya ce ba ni kaɗai ba. Muna da yawa, ayari ne jingim. Za mu tafi mu taya sabon shugaban ƙasa munna ta samun wannan nasara da ya ba wani abu ne zai kai mu ba, abin da zai kai mu kenan.
Ai ni dama abin da yasa ba zan rena ka ba ma malam saboda karatun addini.
A to in ma mutum ya rena na ai dama ba faɗa da malam ba, tsakar dare ake jin tsoro.
Ai karatun addini ya fi komai. Ni na ma yi.
Wallahi yanzu nan sai dai ka ji saman ɗakin ka kamar ana jefa ma bam, yasin tana shigewa.
Na ma yi. Na dai san in dai an ce da turanci za a yi tambayar nan ka faɗi.
To
In dai da turanci za a yi maganar.
ni yaƙi da jahilci na yi.
Rabe, ni da so ne mu rufe ma, ka san da ɗan gari akan ci gari. Tun da kai ka je ka ga Buharin nan. Sai muka ga in ma mun rufe ma kanmu za mu yi wa. Ka tahi dan Allah ka zo mu tafi mu je.
Da Allah malam ka dakata ka ji yadda ake, ai akwai salo-salo na zuwa gurin Buharin, ba haka ake zuwa da ka ba. Wa zai buɗe ma ƙofa ka shiga Abuja?
Yo a hakan ɗin gaya maka anai ban yi wanka ba, ko ji kai ina wari.
A ba kai ba. Ba irin wannan wankan ba.
Ɗazu aka haife ni.
To da aka haife ka ba a kai ka kogin sururu amma wanka ba. Kogin sururu zaka je nan zaka je ai maka wanka kanshi kake, kuma duk wanda ka gani Abuja sai da je kogin sururu aka sure shi da ruwan kogin sururu.
Na'am.
Kogin sururu.
Dama bayanin da kake yi in za a tafi Abuja sai an je kogin Sururu, an yi wanka.
To ai ni sanda ni ma sanda je sai da naje.
Shi yasa duk mutumin da yake Abuja yake kamshi kenan.
Eh, ita kanta Abuja in ka je ai kanshi take yi saboda shiga sururu.
To a dubi Allah a maganan nan.
To ai dai amma dai ai ni ba sa'an ka ba ne bare ka ce zan ma ƙarya ko?
A dubi Allah a maganan nan. Ba wai ta ne za ka yi ƙarya ba, sururin ne da na ji ka ce wai akwai wani kogi na sururi.
To ka bari in gaya maka ka tun dai tafiyan nan za a yi ma da ni za a yi ta dan ka gani da idanka.
To don Allah ka tashi mu tafi kogin suriri.
A'a ka bari, saurin me kake yi? Ran da za a tafi da ni za fa mu tafi da kai.
A'a wai dan na je na ga Bukari.
Za ka sai mun je na sa ka a sururu. A ba yanzu ba ai.
Allah isa ba sura mana za ka yi ba.
Ba suru Na surewa.
Dan Allah ka tahi mu tafi.
Na